Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, rashin tabbata ko muna kai ga Ahmada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga ciyon hitar rai ke tuniya Muhammadu. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga wanki na gawa tsarkakan mu Muhammadu. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga ɗauka zuwa kabri karake Muhammadu. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga kwancin kushewa ɗaya ga kewa Muhammadu. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin tambayawa kai jawabi Muhammadu. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin ban takardu ba mu dama Muhammadu. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, na takin siraɗi ƙetare Muhammadu. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin auna aiki ya ilahi Ubangiji, karin da alherin karen nan Muhammadu. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin rarraba ka mu bi shi Muhammadu, mu bi shi zuwa tafki shi shashe mu kausara, mu ce mishi ko aljanna annan Muhammadu, fita fito aljanna na can tana jira, gidanmu na hutawa samarin Muhammadu. A mai mu yara ƙanana tsara ciki nasa, samarin gidan aljanna na inda Ahmadu. Dumai na musulmi kun sani jafili nake, ku kyautan yabo na wanda ni wa Muhammadu, yabo na idan ya ci ni don masu yin batu.
Kullum barkanmu. Assalamu alaikum to kullum barkanmu da dare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu cikin daren nan muka samu labari yanzu yanzun nan na cewa Hama Amadou Allah ya mishi rasuwa a cikin wannan dare na yau. Muna rana Laraba le 23, ko yanzu ne cikin dare, tunda yanzu mun shiga Alhamis le 24 October 2024, tunda yanzu yanzun ga cikin daren ga nan da minti 20 da wani abu Allah ya mishi rasuwa a asibitin birnin Yamai, kamar da rahotanni ke zuwa. Hama Amadou ɗan shekara 74 a duniya, tsohon firaminista kuma tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasa kuma shugaban Moden FA Lumana Afirka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan musulmi.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna masu tasalima shaida muku da Allah ya yi ma Hama Amadou rasuwa. Hama Amadou dai a lokacin rayuwar shi ya kasance wani ɗan siyasa, ko mu ce ɗan siyasa wanda shike. Ya zamna firaminista, ya yi riƙe muƙammai da dama a huskar siyasa, musamman a jam'iyyar MNSD Nasara inda ya zama firaminista, ya kuma riƙe shugaban majalisar dokoki. Ya dai riƙe muƙammai da dama. To, ɗazu-ɗazun nan yau Laraba da daren nan, kwatamcin ƙarfe 1 ba mintuna muka samu labarin cewa Allah ya amshi aron rayuwar shi. Sai mu yi fatan Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamtashe shi, Allah ya sa kwanciya hutawa ce can tafiye mishina. Mu kuma da muka yi saura sai mu yi fatan Allah ya ba mu guzurin iske shi. Ma'assalam.